Na rantse da Allah zan shigo. Zan shigo. Wai wai wai. Wannan mace ce. Tun ɗazu na faman jira. Oke, sai kin gama abin da kwalliya ke a cikin me? Ko sake fata ke? Na rantse da Allah bacin Allah ya sa ina ji bayan gari. Da kin gane kuskuren ki. Mara kunya kawai. Za ki wannan koko? Bari na ma fito. Kawai. Mutumin birni akwai mugunta. Sai yunwa ta cika ta cinye. A ce ba gama abinci ba, sai ka ci yaƙi. Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina wani Allah.
Wannan wani irin wulaƙanci ne daga zuwan ka ka addabi mutanen cikin gida. Mutumin yau daban na gobe daban na jibi daban. Gaskiya ya kamata ka tattara kayan ka koma gida. Wannan wace irin rayuwa ce? Halin ɗan ƙauyen naku kenan? Eh, ni ba na son irin wannan.
Aka ce ki haƙuri. Na zo na makon gayya ne. Wata ce ta min iskanci a bakin bayi. Na zo ina ma ashe ke ce. Ki haƙuri Allah.
Shi ne ka zo ka rama a kaina ko? Wato dama abin naka har ya kai ga haka? Ka zo ka riƙa dunkula musu naushi a baya?
Aka ce ki haƙuri. Abin da ya fi haka ma sai musu.
Gaskiya ka ne ɗan ƙauye ke wallahi.
Ni ne ɗan ƙauye. To mutum da ya ce ma da ƙauye fara noma babu irin wanda bai ba.
Amma ba shi da hali irin naka.
To ni wani irin hali gare ni? Dan iska ne ni?
Gashi ka addabi mutanen gida? Daga zuwa ka addabi kowa da kowa?
Yawwa.
Baby, lafiya?
Mai gida ya zo ya dunkula min naushi ne ina yin alwala.
Bebin na zaka da ka?
Ba ita na duka ba, na zo na mako ne. Shi ne na same ta. Na ba ta haƙuri ta ki haƙura.
Ya da ke ki?
Ya da ke yanzu ba za ka rama min dukan ba ne ba ko ya?
Kada Allah saki haƙura. Ana lallaba ki. Kada Allah saki haƙura.
Kana ji abin naka ya fara wuce gona da
Dama. To ko ka sake ta ko ni ba gidan nan.
Eh?
Na rantse da Allah.
To ko ka zaɓe shi ko ka zaɓe ni.
Ya zaɓa. Zaɓa.
Kana ji? Ke mata ta ce inda na aje ki daban, shi kuma wannan kawuna ne.
Ah, sai ka zaɓa.
Ni ban yarda da wannan ba, gwara ka zaɓa ɗaya daga cikin mu saboda ya zo ya addabe mu a cikin gida, ko ka zaɓe shi ko ka zaɓe ni.
Sai ka zaɓa. Allah. Wa ka zaɓa?
Ni zan samu ne gaskiya kawo, ya kamata ka koma ƙauye. A'a, ni A'a, ni ban ce na zaɓe A'a, ka gane saboda maslaha ake nema da kwanciyar hankali.
Ya zaɓe ta. Ya zaɓe ta.
Ka san shi aure sake shi sai al'arki ta girgiza. Kuma ka ga mata ta ce kuma kana ji kawo, zan siya ma gona ƙauye da Allah sai ka koma.
Ba zan koma ba. Tun da baki ne ta ratsa ni da farka ba zan koma ba. Ina nan.
To yaya ƙauyen zai koma?
Wallahi haka dai muke fata.
Wallahi ya fa alhamdulillah ka fi ka da
Kuma ma ce mi koma zan yi.
Wallahi gwara ka koma yaya, a tattara mai kayan shi, ni kan ma je in haɗa mai wa'annan tsummo karan nashi. Zan je in haɗa mai, gaskiya kamata ya koma.
Kana ji kawo, zan ma aure a ƙauye.
Wa zai aure a ƙauye? Cikon ka sa sayan mata.
Wace ce za ta aure shi? Wace ce za ta aure shi a irin wannan halin nashi?
Ubanki ne zai aure ni. Wannan shi, wannan ita.
Ba ka kallon ka
Kina ina?
Lafiya malam.
Wannan shi ne kika ce ba dafa komai ba?
Iya abin da na dafa gidan kuma iya na ciki ne.
In ci gaban mu da yunwa da gari?
To abin da ya fi cancanta da kai kenan.
Wato hada ruwan roba. In an mai da ni dan ƙauye sai a bani na famfo.
Shi ne daidai da kai. A ƙauye ba na rafi kake sha ba? Na kogi?
Sha. Ina ne bayi? Ina bayi?
Me za ka yi a bayi?
In shiga zan yi wancan ne, akwai mutum a ciki.
Ai jira za ka yi saboda shi ne bayi na baƙi.
Na baƙi?
Eh, shi.
Ni baƙo ne, ba ɗan gida ba ne.
Kai baƙo ne, ba ɗan gida ba ne.
Yana ina?
Me za ka yi da bayi mai gidana? Wannan bayi mai gidana ne ai ba za ka shiga cikin shi ba.
To bayi mai gidanki. To tun a ƙauye. Nike jan shi in kashi daji ya je bayan gari. Saboda ya kuɗi ya dawo ya gina gida a nan. Da bayi mai kyau a ce ba zan shiga ba? Na rantse da Allah ƙarya ne.
Wancan iya bayi mai gidana ne, ba wanda yake shigar sa in ba shi ba.
To za mu gani. Wanda madubi? Da. Hada gado. Wani guri kamar kwalo-kwale? Hada randa. Kai.
Kai kai, toilet ne. Subhanallahi, ƙauyenci kenan.
Me tole?
Toilet ne wannan.
Ba a sha.
Subhanallahi, wannan ƙauyencin ai yayi yawa. Har ina zaka je da shi? Yi kai kam yaushe zaka waye ne ni kam? Wallahi kafin ka waye gidan nan mun bari mun shiga uku. Dole a mai da kai ƙauye.
Ni za mai da ƙauye?
Dole.
Na rantse da Allah tun da na shigo gidan nan sai dai mutuwa za ta fita da ni.
Ka isa, ai dole ma mai gida ya dawo mai da kai ƙauye.
To ina nan, ina zama nan da nan zan dawo da zama. Zan bacan.
A toilet ɗin? Dole ka fita min toilet ɗin mai gida. Saboda shi kaɗai ne yake shiga cikin toilet ɗin nan. Idan haka ma ka fita.
Bari ma ki kan kwaso kayana. Ina zan dawo. Ya fi haske.
Ya ga kwalliyar tawa, ina fatan ne ta yi maka kyau.
Kwarai ko kin yi kyau.
Idan na ce ina so ka mallaka min kanka, ya za ka ji a ranka?
Ai ba namijin da zai kalli wannan kyakkyawar surar taki bai yaba ba.
Wasu da lafiya cikin dare haka?
Eh, lafiya ga yaya, daman zuwa nan ɗauki magani.
Ƙarfe 2 saura fa. Abin da ke so da ke shine ki shiga ɗaki na, akwai ƙaramin ruwa, ki buɗe sai ki ɗauki Really Extra sai ki sha.
To ai na riga na warke ma.
Kamar da kin warke kuma.
Ai ni ganin ka kaɗai da na ya sa na warke.
Akwai magana a zuciyar yarinya.
Na ji an ci Abdul ya zo ko?
Eh, ya zo, har ya ma wuce.
Har ya tafi?
Ya tafi.
Na daɗe ina jin ƙishirwa har na tsawon shekara ɗaya.
A gaskiya mijinki ya yi dacen mata, ko in ce amini na ya yi dacen kyakkyawan mata kamar ki. Wallahi Husna, Allah ya jarabce ni da sanki. Dalilin zuwa na gidan nan akai akai kawai saboda in ganki ne.
Idan na ce ina so ka mallaka min kanka, ya sa ka ji a ranka?
Tafiya ce take so ta kama ni, ko in ce ta kama ni. Dan akalla tafiyar za ta ebe ni wajen wata 3.
Wata 3 ne zai yi tsayi, amma tafiyanka ai ba wani abu ba ne ba.
Kada ki ce kin yadda in tafi.
Ai ba zan hana ka tafiya. Kawai kewanka ne sosai zan yi a zuciya.
Sannan ki da fitowa.
Kai ma sannu.
Ina ga ko ba a gaya miki na zo ba ne ko kuma baki ga miss call ɗina ba, ina cikin ki baki ɗauka ba.
Na san da zuwanka.
Ni ban damu ba. Ba awa ɗaya ba ko sama da kwana ɗaya ko sati ɗaya zan iya zauna ina jiran ki.
Ka san abin da ake kira da iska na walar da mai kayan kara? To shi kake yi.
Dokto, yanzu haka ciki ne da ni na tsawon wata 3. Kuma wallahi idan iyayena suka sani ina cikin babban tashin hankali. Babana babban malami ne, wallahi suna iya kore na a gidansu.
To amma ke garin ya haka ta faru?
Sanadin su, kuma wallahi tallahi daga wannan ba zan ƙara ba.
Dakata da Allah. Dan Allah ki yi haƙuri. Ki daina zuwa ofis ɗina. Ki tashi mana!
Sanadin so.
Kar ki ƙara ganin ki a ofis ɗina. Sannan kar ki ƙara bibiya ta a duk inda nake. Get out!
Akwai wani attajiri mai kuɗi, hamshakin mai kuɗi da na haɗu da shi. Yana da buƙatar jariri sabon haihuwa.
To mun yi magana da shi, mun daddala magana akan zai ba da naira miliyan 10.
Wannan babban zunubi ne. A ɗau ɗan wani aba wani.
Ya Habib.
Kanuwa ta ce yau a ofis da rana tsaka haka?
Ya Habib. Idan na ce ina son kafa.
Sanadin so ke taɓan zuciya.